العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, bayan haka ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Yabo da godiya, kirari da jinjina su kara tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kome da kowa, sarkin sarakuna gagarabadau, da ya kaddara haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci namu na Darul Hadis, a wannan gari namu na Mubi, a cikin jihar mu ta Adamawa, a ƙasar mu Najeriya. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. A yau muna yini na 4 ga watar Muharram, a 11 ga watar Muharram, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443, wadda ya dace da 20 ga watan 8, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2021. Har yanzu muna cikin tafsirin Suratul Araf. Za mu tashi akan aya ta 40 ta 34 insha Allahu ta'ala. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, Allah ya ba mu ikon ji daidai da kuma yin aiki da shi daidai. Alaramma, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wali kulli ummatin ajal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Jazakumullahu khaira. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wali kulli ummatin ajal. Kowace al'umma da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce su, ya aiko, ya turo su wannan duniya tamu, suka zo suka rayu, ajalun, suna da muddatu hayatihim, suna da lokaci da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya eba musu wadda za su rayu. Annabi Adam alaihi salam da ya zo duniya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi rayuwa, ya rayu shekara 1000 a bayan kasa. Annabi Dawud alaihi salam da ya zo, ya rayu shekara 100 a bayan kasa. Annabi Musa alaihi salam da ya zo, ya rayu shekaru 300 da wani abu a bayan kasa. Annabi Ibrahim alaihi salam da ya zo, ya rayu shekaru hakanar, har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai mu zuwa kan wato Annabi Isa alaihi salam ya rayu shekara 32, Allah ya ɗauki rayuwansa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo duniya ya rayu shekara 63, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki rayuwansa. Saboda haka yadda Allah ya ɗauki rayukar annabawan, haka kowace al'umma kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mata ajalun, wani lokaci wadda wannan lokaci ɗin al'ummar ba za ta wuce wannan lokacin ba. Fa'iza ja'a ajaluhum, idan lokacinsu ya zo ya kare, la yasta'khiruna sa'atan, ba za a jinkirta musu lokaci daidai da sa'a ɗaya ba, wala yastaqdimun, kuma idan lokacinsu bai yi ba, Allah Tabaraka wa ta'ala bai gaggauta karewar kwanakinsu sai kwanansu ya kare. Babu al'umma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke ta kafin nar sa'in ta yi, babu kuma al'umma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jinkirta mata bayan wato lokacinta ya cika. Wannan malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce a cikin wannan aya idan ka ga akwai wasu matsaloli da za su ɗauki hankalin ɗalibi wadda za su iya rikitar da ɗalibi. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan ayan ya faɗa mana cewa walikulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da lokacinta, wadda wannan lokaci ɗin maktubun fi lauhil mahfuz, rubutacce yake a lauhil mahfuz. Iza jaa ajaluhum, idan lokacin nan nasu da aka rubuta musu ya zo, la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, ba za a jinkirta musu ba kuma ba za a gaggauto shi ba. Kamar haka a cikin wasu ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da wannan a ɗaiɗaikunmu ko kuma a gaba ɗayar al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lallai kowace al'umma tana da lokaci, idan lokacinta ya so ba za a jinkirta mata ba, ba za a kuma gaggauta mata ba. Kamar yadda ya zo Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, cikin suratu Yunus. Idan lokacinsu ya zo, Allah ba zai jinkirta musu daidai da wato sa'a ɗaya ba kuma ba za a gaggauta musu ba. Kamar haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana idan mutum bai yi aiki kyakkyawa ba sai zo mutuwa, aka nuna masa makomarsa, aka nuna masa munanar abin da ya aikata da kuma sakamakon wannan aikin da ya yi, a wannan lokacin zai ce rabbirji'un, ya Ubangiji a maishe ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, watakila Allah zan yi kyakkyawar aiki a cikin abin da na bari na dukiya na da yake duniya. Allah zai ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha, wannan magana ce ta banza na mai faɗarta. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun, a bayansu akwai wuta, akwai kabari, ila yawmi yub'asuna, za su zauna a wancan wajen suna ɗanɗana mafarin sakamakon su har zuwa ranar sakamako. Kaga a wannan ayan ba za a jinkirta wa mutum ba, in ya nema a jinkirta masa kuma ba za a gaggauta rayuwarsa ba. Saboda haka ne wasu daga cikin kafirai suna cewa in dai har da gaske ne Annabi Muhammad manzo ne na gaskiya, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana ruwan saman duwatsu. Fa'amtir alaina hijaratan minas sama aw itina bi azabin alim. In dai Allahumma in kana hadha huwa al min indika, ya Allah in dai gaskiya wannan annabin ya zo da shi daga gwajarka, to madadin su ce Allah ka shiryar da mu, sai su ce fa'amtir alaina hijaratan minas sama, Allah ka mana ruwan duwatsu na wuta daga sama, awi itina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce a'a, ka ƙyale su, ai akwai lokaci kidayayye da Allah ya bawa kowa. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun.
To, a wannan aya malamai suka ce likulli ummatin, kowace al'umma, yani kullu jil wa kullu kaba'il wa kullu yani watan, dukkan wata kasa, dukkan wata generation, dukkan wata al'umma Allah ta'ala ya sa mata ajali. Kamar Ad da Samud, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana Adawa da Samudawa. Adawa da suka zo duniya suka ga ginin jiki da Allah ya musu, sai suka ce man ashaddu minna quwwa, waye ya fi mu ƙarfi, waye ya kai mu ƙarfi a bayan kasa? Allah ta'ala ya ce ba su ga ba, awalam yarau annallaha alladhi khalaqahum, ba su ga Allah da ya halicce su ba, shi da ya halicce su ya fi su ƙarfi, kuma shi ne ya yi su. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya halaka su da sawa. Sawa aka musu, kowa ya durkusa, sai ya zamanto kowa ya zame gari a gwajen. Hakanan Samudawa su ma suka nuna cewa lallai su ƙarfafa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kada iska a kansu wuni 7 da dare 8, a sakharaha alaihim sab'a layalin, darare 7, wa samaniyata ayyamin khusuma, da yini 8. Aka yi dare 7 yini 8 ana kada iska. Allah ta'ala ya ce a wannan lokaci din muka aika musu, arsalna alaihim rihan sarsaran, muka tura musu iska mai guguwa mai kugi wadda tana zuwa kana jin yadda take yin kara. Allah ta'ala ya ce da iskan nan ta zo, ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alatu karramim, babu abun da za ta zo ta wuce face sai ta maida shi kaman karmami. Shi yasa Allah ta'ala ya ce da Allah ta'ala ya kada wannan iskan, sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin khusuma fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu naqlin qawiya fahal tara lahum min baqiya. Shin kaga akwai waɗanda suka rage daga Samudawa yanzu? To tunda babu su Ad da Samud ba su gagari Allah ba, to babu wata al'umma da za ta gagari Allah share ta a bayan ƙasa. Irinsu ne aka yi kafin Ad da Samud, aka yi irinsu Amalik, Amalikawa suka zo suka ci daulansu a duniya, su ma suna ganin cewa duk duniya babu wanda ya kai su, kuma ba za a yi al'umma kamar su ba. Allah ya shafe su. Aka zo aka yi Ɗastawa, su ma suka rayu, Allah ya shafe su a bayan kasa. Aka yi Judais, Judaisawa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya shafe su a bayan kasa. Aka yi Wabar, Wabarawa, su ma Allah ya share su a bayan kasa. Ga Adu da Samudu, su ma Allah ya share su a bayan kasa. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce babu wata al'umma da za ta zo lokacinta yayi face Allah Tabaraka wa ta'ala ya share wannan al'umma ɗin. Malamai wasu ka ce a wannan aya ana nuna mana ba a kari akan wato ajal. Al'ajal la yasta'khirul ajal wala yastaqdim. Allah baya jinkirtawa mutum ajalinsa kuma baya gaggautawa. To amma idan muka ga wasu ayoyin, za mu ga kuma ayoyin suna isharar cewa akwai wasu ababe da idan ka aikata Allah ta'ala zai jinkirta wa rayuwarka. Annabi Nuhu alaihi salam ya rayu da mutanensa shekara 950, asha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Annabi Nuhu alaihi salam yana yi wa mutanen Rasibawa wa'azi, ya ce faƙultus taghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Na ce ku nemi gafarar Ubangijinku don Ubangijinku mai yawar gafara ne. Yursilis sama'a alaikum midarara, zai saukar muku da giragizai, ma'ana ruwa daga giragizai, midararan, wanda zai sauko da yawa mai amfani. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin, zai kara muku dukiya, zai kara muku ‘ya'ya.
Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Amma kafin wannan ayan, Annabi Nuhu alaihi salam ya ce, ku nemi gafarar Ubangijinku kuma ku mini biyayya, wa ati'un, ku mini biyayya. In kuka mini biyayya, za a jinkirta ku, wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, Allah zai jinkirta ku zuwa wani lokaci abin ambato. Kaga a wannan ayan an yi isharan za a jinkirta rayuwarsu, yu'akhirkum ila ajalin musamma, za a jinkirta ku zuwa wani lokaci abin ambato. Hakanan hadisin Imamu Muslim, wadda Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu ya karanta mana wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Wanda yake so a jinkirta masa kwanansa, a yalwata arzikinsa, falyasil rahimahu, to ya sadar da zumuncinsa. Hadisin Imamu Tirmizi da Abu Dawud da Ibnu Majah, Annabi ya ce, silatul rahim tazidu fil umur wa sadaqatu sir tudfi'u ghadabar rabb. Sadar da zumunci yana sawaita kwana, wa sadaqatu sir, sadaka da aka yi a ɓoye, yana dishar da fushin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kaga a nan ma a sai ana jinkirta kwanakin mutum. Hadisin Abu Dawud da hadisin da yake cikin Ahadisul Qudusiya as-Sahiha, labarin Annabi Musa alaihi salam. Hadisin ɗaraf na wannan hadisi ɗin yana cikin littafin Imamu Muslim. Annabi Musa alaihi salam, Allah tabaraka wa ta'ala ya tura masa mala'ika ya je ya karɓi rayuwansa. Annabi Musa alaihi salam da ya ga mala'ika sai ya ce masa, ji'ta kabidan am za'ira, ka zo mini ziyara ko ka zo ka karɓi raina? Ya ce, na zo ne don in karɓi rayuwarka. Sai ya ce, kai, ban shirya tafiya ba yanzu. Mala'ikar mutuwa ya ce, to Allah ne ya aiko ni. A wannan lokaci har suka kai ga Annabi Musa ya kama malakul maut, suka yi fada har ya fasa idanun malakul maut, kamar yadda riwayar yake cikin littafin Al-Ahadisul Qudusi as-Sahiha. Malakul maut ya koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala a suransa na ɗan adam, ya ce, ya Allah, annabinka Musa alayhi salam ya ki ya koma, ya ki wato a ɗauki rayuwansa. Sai Allah ya ce, ka koma zuwa ga Musa ka gaya masa ya ɗaura hannunsa a bayan bijimi, gwargwadon gashi da hannun shi ya lulluɓe, gwargwadon lokaci da aka kara masa a duniya. Annabi Musa ya ɗaura hannun shi a bayan wannan dabban, to aka ce, to wannan kwanakin aka kara maka a duniya. Ya rayu har zuwa lokacin da kwanakin suka yi, kuma Allah ya tura mala'ika ya karɓi rayuwansa. Kaga nan an samu ziyadatul umur, karin kwanaki. Hadisin Abu Dawud, hadisu khalqu Adam alaihi salam, hadisin da ke ba da labari akan halittar Annabi Adam alaihi salam. Annabi, hadisi ne mai tsawon gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lamma khalaqa Allahu Adama wa nafakha fihi ruh, yayin da Allah ya halicci Annabi Adam ya busa masa rai, a ɗisa Annabi Adam sai ya atishewa, fahamidallaha bi iznihi, sai ya gode wa Allah da izininsa, ya ce alhamdulillah. Fakala lahu rabbuhu yarhamukallahu ya Adam. Sai Allah ya ce masa, ya Adam, Allah ya ji kanka ya maka rahama ya kai Adam. Fakala lahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya ce masa, idhab ila ula'ikal mala'ika Ila ula'ikan nafar minal mala'ika, ka tai zuwa ga waɗancan dandazo na mala'iku, ka je ka gaisa da su, abinda suka mayar maka, fa innahu tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyatika min ba'dik. To daga lokacin wannan shine gaisuwanka kuma shine gaisuwan zuriyarka bayanka. Annabi Adam sai ya je dandazon mala'ikun, sai ya ce musu, "Assalamu alaikum." Faƙalu, "Assalamu alaika wa rahmatullah." Fazaduhu wa rahmatullah. Da ya je musu sallama, "Assalamu alaikum," to su sai suka amsa masa da kari, sai suka ce, "Assalamu alaikum, assalamu alaika wa rahmatullah." Sai suka kara masa wa rahmatullah. Faraja ila rabbihi azza wa jal, sai ya dawo zuwa gwajar ubangijinsa. A wani riwaya, fa'ada ila rabbihi, sai ya dawo zuwa gwajar ubangijinsa. Fa basata lahu yada, sai Allah ya shimfiɗa masa hannunsa. Sai Allah ta'ala ya ce, "Ikhtar ayyatahuma shi'it, ka zaɓa daga hannaye nan guda biyu wanne kake so in buɗe maka." Fakhtara yamin, sai ya zaɓi dama. Annabi sai ya ce, "Wakilta yadai rabbi yaminun mubarak," duk hannun Ubangiji na dama ne masu albarka. Fakhtara yamin, sai ya zaɓi dama. Wakilta yadai rabbi yaminun mubaraka, duk hannun Ubangiji na dama ne mai albarka. Fabasatahu, sai Allah ya shimfiɗa wa Annabi Adam alaihi salam hannun shi. Fara'a zurriyatahu, sai ya kalli zuriyarsa daga wanda za a yi na farko bayansa zuwa wanda zai zame ƙarshen abin haihuwa a duniya baki ɗaya. Fara'a rajulan min adwa'ihim, sai ya kalli wani mutum ya fi kowane mutane haske a cikin wannan zuriyarsa. Faƙala, "Ai rab, man haza?" Sai Annabi Adam ya ce, "Ya Allah, waye wannan kuwa?" Allah ya ce masa, "Haza ibnuka Dawud, wannan shine ɗanka Annabi Dawud. Kad katabtu lahu umrahu 40 sana, na rubuta masa zai rayu shekara 40 a duniya." Annabi Adam sai tausayin Annabi Dawud ya kama shi, irin tausayi da yake tsakanin uba da ɗa. Faƙala, "Ai rab, zidla," sai ya ce, "Ya Allah, ka kara masa mana." Sai Allah ya ce, "Zalika alladhi katabtula," wannan shine abun da na rubuta masa, zai rayu shekara 40 a duniya. Jama'a, muna ganewa? Kaga idza jaa ajaluhu la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Saboda haka Annabi Adam alayhi salam sai ya ce, "Fa inni kad ja'altu lahu min umri 60 sana." To ya Allah, idan ka yarda mini, to ni na cire shekara 60 daga rayuwa na bawa ɗana Annabi Dawud. Allah ya ce masa, "Anta wa baluka ya Adam, kai duk abin da kake so da rayuwanka na hore maka." Fa makasa Annabi Adam alayhi salam, fa makasa ma sha Allahu an yamkusa, sai ya zauna a sama gurgudun abin da Allah ya ga dama ya zauna. Summa uhbita, sai aka saukar da Annabi Adam duniya. Annabi Adam yana zaune a duniya ya yi shekara 940, sai ga mala'ikar mutuwa ya zo. Sai ya ce wa mala'ikar mutuwa, "Kat ajilta, kat kutiba li alfu sanatin, ai ka zo da gaggawa, shekara 1000 aka rubuta mini zan yi a duniya." A wannan lokaci fanasiya Annabi Adam, sai ya manci wancar kyauta da ya yi a lahir a can sama. Wa nasiyat zurriyatuhu, da nan ne zuriyar Annabi Adam suka fara mantuwa. Wa jahada, ya yi musu da mala'ika. Wa jahadar zurriyatuhu, daga nan ne kawai sai muka zama automatic masu musu. Shi yasa zaka ga ba sai ka shiga makaranta ba.
Ba sai ka shiga makarantar musu ba, garanti ne kawai zaka ga ɗan adam idan aka yi wani abu sai ka ji ya buɗe chapter musu, a ce kaza, ya ce wallahi ba haka bane, har da ɗan rantsuwan shi. Kuma wallahi babu tsoho, babu babba, ba yaro, ba mace, ba namiji, saboda gado ne daga kakanmu Annabi Adamu alaihi salam. Shi yasa zaka ga zaka iya yin ilimi ka mance, ka yi karatu ka mance. Wani lokacin a faɗa maka abu ka manta, amma idan aka ce ka manta, don kar ka karɓi wannan sifa taka ta mantuwa, sai ka yi musu. Kaga ya tabbatar da kana da sifofin duka biyu. Jama'a, muna ganewa? Tunda kuka ga Annabi, shugaban halittar Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma ya mance. Shi yasa Allah ya ce sanuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai ba za ka mance shi ba. Shi yasa Allah ya ce inna alaina jam'ahu, yani jam'ul qur'ani fi sadrika, wa qur'anahu, yani wa qira'atahu wa tilawatahu. Karantar da kai bakin da kuma tara maka wato haddar a zuciyarka, mu muka ɗauki nauyi. Fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, idan muna karantawa kawai fastami qira'ata Jibril alaihi salam, ka saurari karatun kawai. Da idan Allah ya turo wa Annabi mala'ika Jibril, idan mala'ika Jibril yana karatu, sai kaga Annabi yana ƙoƙarin ya karɓa karatun da gaggawa don kar ya manta. Allah ya ce a'a, sanuqri'uka fala tansa. Saboda haka kowa zai yi mantuwa kuma kowa zai iya yin musu. Jama'a, muna ganewa? Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ganar da mu. Saboda haka fanasiya wa nasiya zurriyata, Annabi Adam ya manta, zuriyarsa ma sai suka kama mantuwa. Wa jahada wa jahada zurriyatahu, ya fara yayi musu, zuriyarsa ma sai suka fara musu. To a wannan lokaci Annabi Adam alayhi salam yake a ɗauki rayuwarsa sai da aka cika masa shekara 1000, ya sake samuwar bonus na shekara 60 kuma a kai. Kaga ya yi shekara 1000 bayan ya kyautar da shekara nawa? Shekara 60. To kaga Annabi Adam an kara masa kwana, haka ne? Annabi Dawud a can shi ma an kara masa, tunda da ya zo duniya ya yi shekara 100. To ta yaya za mu yi mukarana? Saboda ba na so in ɗauko nusus ɗin da yawa, amma ko da a waɗannan nasosa biyar da na kawo ko makamancin haka sun ishe mu ishara ga wato abin da nake so in faɗa mana. Ɗalibin ilimi idan ya karanta waɗannan nasosan, ya karanta waɗancan, to idan ba Allah ya kinsa masa nisuwa ba da kuma bibiyar wato littattafan maluma, to zai fara tunanin cewa akwai tanakudi a cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Babu contradiction a tsakanin wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ayoyin Alkur'ani. Shekul Islam Ahmad Ibnu Abdussalam Ibnu Abdulhalim Ibnu Taimiyya Al-Harrani Ad-Dimashqi Abil Abbas rahmatullahi alal jami' yake cewa wannan babu tanakudi a tsakaninsu, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya halicci ɗan adam sai ya masa ajali kala biyu. Ya ce al'ajalu ajalani, al'ajalul mutlaq la ya al'ajalul mutlaq wa huwa alladhi fi lawhil mahfuz, wal ajalul muqayyad alladhi la ya'lamuhu illa Allah. Yace Allah ya yi wa ɗan adam ajali kala biyu. Akwai ajali da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rubuta shi, ya sanar da mala'ika lokaci da za a zo busa maka ranka bayan ka kai wata 4 a cikin mahaifiyarka, kamar yadda hadisin Imamu Muslim, hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa ala jami'i sahaba.
Abdullahi bin Mas'ud ya ce, haddasana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, summa yakunu alaqatan mithlu dhalik, summa yakunu mudghatan mithlu dhalik, summa yursal ilayhi malak fayu'maru bi arba'i kalimat bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Fawalladhi nafsi biyadihi inna ahadakum la ya'mal bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira', fayasbiqu alayhi alkitab faya'mala bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna bi amali ahli an-nar hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira', fayasbiqu alayhi alkitab faya'mal bi amali ahli aljanna fayadkhulaha. Wannan hadisi yana nuna mana a sai mutum an riga da an busa masa rai kuma an faɗi waɗannan ababe. To wannan ababe da aka faɗa wa mala'ika ya rubuta wa ɗan adam, bi katbi rizkihi, ya rubuta masa arzikinsa, wa ajalihi, da lokacin mutuwarsa, wa amalihi, da aikinsa, wa shakiyun aw sa'idun, shi ɗan aljanna ne ko ɗan wuta, wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta shi akan Lauhil Mahfuz. Jama'a, muna ganewa? To amma rubutu da aka yi akan Lauhil Mahfuz, Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya share wannan rubutu ɗin, yana iya canza wannan rubutu ɗin. Wasu malamai suka ce wadda Allah ya turo mala'ikan nan shine kitab da Allah ta'ala ya ambata, yamhullahu ma yasha wa yathbit wa indahu ummul kitab. Yamhullahu ma yasha, Allah yana share abun da yake so daga abun da ya rubuta maka na kaddara, wa yathbit, kuma Allah yana tabbatar da abun da yake so, wa indahu ummul kitab. Asalin ajali wadda take la ya'lamuha illa huwa tana gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa za a rubuta wa mutum zai yi shekara 20 a duniya, sai ya tashi yana silatun rahim, yana sadar da zumunci, yana aikata ayyuka da Allah ya yarda da su. Allah a cikin kaddarawansa da nufinsa yakan iya kara masa shekaru akan wannan shekara ɗin. Shekara 20 aka rubuta masa, sai a kara masa 50 a kai, sai shekara nawa? Shekara 70. Shi yasa wata rana sahabbai da Annabi ya karanta wannan hadisi ɗin, sai sahabbai suka ce, idan nattakil ya Rasulallah, in dai haka ne to za mu dogara kawai akan rubutu da aka yi mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, i'malu, ku yi aiki, fa kullu muyassirin lima khuliqa la. Annabi ya ce ku yi aiki, duk abun da aka saukaka wa mutum don shi Allah ya halicce shi. Idan kana aiki, za ka ga Allah ya saukake maka aiki irin na mutane da yake makomanka. Jama'a, muna ganewa? Allah ka saukake mana ayyuka irin na mutanen ƙwarai. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aiki, kar littafi ya rinjaye, kar wato ku damu da abin da Allah ya rubuta, saboda Allah yana iya sharewa, yana iya tabbatarwa. To a wannan shi yasa za a rubuta wa mutum ajalinsa zai rayu shekara 20 ko 30 ko makamancin haka. Daga baya kuwa Allah cikin ikonsa sai ya share wannan, sai ya kara masa kwanaki, sai mutum ya je ya rayu shekaru 70 ko 60 ko makamancin haka. Wannan yin Allah ne. Allah ta'ala qadirun ala ma yasha, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah shi ba a tambayansa don me kai kaza, amma duk wanda yayi abu Allah zai tambaye sa don me kai kai. Yujiru wala yujaru alai.
Allah shine mai zartarwa, babu wanda yake zartarwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Jama'a, muna ganewa? Imam Yahya bin Zakariya bin Nawawi rahmatullahi alaihi wa alal jami, da ya zo magana akan wannan aya ɗin, akan waɗannan nusus ɗin, Yahya bin Zakariya sai ya ce shi yana fahimta ma ko da ma Allah bai kara ma mutum ajalinsa a zahirin kari ba, Allah Tabaraka wa ta'ala fa inna Allah yubariku fi umrihi, Allah yana sanya albarka a rayuwansa. Sai kaga mutum ne ya rayu shekara 20 a duniya, aikin da ya yi idan aka baka shekara 300 a duniya ba za ka yi ba. To mukaddara ka ɗauki Shekul Islam Ibn Taimiyya, yana cikin uzzabul ulama, malaman da har suka mutu ko aure ba su yi ba. Tun yana 'yan shekaransa 20 ya fara ba da fatawa akan mas'ala ta kowace mazhaba daga cikin mazahibu saba'a. Ibnu Taimiyata ya rubuta littattafai, har yanzu ana buga littattafan Ibnu Taimiyya. Da rasuwansa yanzu ya kai shekara 770 da wani abu. Yahya bin Sharafi Annawawi kwata-kwata rayuwansa da ya yi a duniya shekara 46 ne, ko aure bai yi ba shi ma. To ko da Riyadu Salihina kaɗai da ya rubuta, kai ko Arba'unan Nawawiya da ya yi, da ya rubuta littafin Arba'unan Nawawi, malamai suka ce ka karanta Al-Ashbahu wan Nazair na Imamu Suyuti, suka ce littafin Arba'unan Nawawi ya game masail, kowane hadisi ɗaya babun ne min abawabil fiqh, babi ne sukutum da guda daga cikin abwabul fiqh. Ya tara hadisai guda 42 ya rubuta su. Aka ce idan ka karanta hadisan Arba'unan Nawawi ka fahimce su, suka ce babu wata mas'ala a addini da za a kawo ta gagare ka warwarewa. Shekarunsa 46 ne. Nawa mutane da suka rayu shekaru 60 da wani abu a cikinmu ba su yi abin da ya yi ba. Imamun Nawawi ya rubuta wani littafi da yana kan rubutun wannan littafi ɗin Allah ya karɓi rayuwansa. Malaman fikihu suka ce da a ce Imamun Nawawi ya karasa wannan littafin, to da ba za a samu wani littafin fikihu gaba da littafin Imamu Shafi'i ba har Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki ya tashi duniya. Ba sun san gaibi ba, amma gani ga shimfiɗi da ya yi wa wannan littafi ɗin. Ka karanta tarihi irin su Jamaluddinul Qasimi, ka karanta tarihin irin su Muhammad Nasir Dinul Albani, wadda wani malami ya ce tun da aka haifi Imamu Zahabi, aka haifi Ibnu Hajar al-Asqalani, aka yi Imamu Zahabi, aka zo aka yi, ba a sake haihuwar wata mace bata sunkuya ta haifi wani ɗa ba wanda ya kamanta aiki da suka waɗancan malaman suka kama suka aikata sai mahaifiyar Muhammad Nasir Dinul Albani. Shi yasa duk wani wanda yake makiyin sunnar annabi ne zaka ga bai yarda da Nasir Dinul Albani ba. Wannan shine ma'anar likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Imam Nawawi ya nuna mana cewa albarka Allah yake sawa a cikin rayuwar mutum. Allah ta'ala ka sawa rayuwar mu albarka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya bani Adam.
يا بني آدم خذوا زينتكم يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ya bani Adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum. Ya bani Adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Barakallahu fikum. Wato harafi na kira wa Allah ramma sai ya ɗauko ayar kawai. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa iyyakum wa iyyana jami'an. Ya bani Adam, ya ku ‘yan Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum, idan manzannin suka zo muku, yaqussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, famanittaqa, wanda ya kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala bai masa shirka ba, wa aslaha, ya gyara ayyukansa, fala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu dangane da abin da za su samu wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba dangane da abin da suka bari a wato duniyarsu. Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira ɗan Adam ya ce, ya bani Adama, ya kai ɗan Adam ko ya ku ‘yan Adam, in ma ya atiyannakum, kalmar ya atiya, ya ati fi'ili ne wadda yake mustakbal, amma kuma ana nufi da shi wato fi'ili ne mudari'ul mustakbal, amma kuma ana nufi da shi wato madi. Imma ya'tiyannakum rusulun minkum, idan wato manzanninmu suka zo muku, kaga fil mustakbal kenan. To tunda manzanninmu sun zo muku, yaqussuna alaikum ayati, kaga mustakbal ne, amma sai zaka fassara shi da wato fi'ili madi. Zaka ce idan ya bani Adam, ya ku ‘yan Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum, tunda manzanninmu sun zo muku, yaqussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, ku sani fa, famanittaka, wanda ya yi imani ya yi takawa ya kiyaye shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa aslaha, yani wa aslaha amalahu lillah, ya kyautata aikinsa domin Allah, fala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu dangane da abin da za su samu gojen ubangijinsu Allah Tabaraka wa ta'ala, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba dangane da abin da za su bari na dukiya, dangane da abin da za su bari na zuriya, dangane da abin da za su bari na al'umma. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Malamai suka ce ku dubi ayan nan da kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce ya'tiyannakum minkum rusulun, sai aka ƙarfafa fi'ili ɗin da nun at-tawqit. Ya'tiyanna, kaga fi'ili ne da aka ƙarfafa fi'ili ɗin da nunu tawqit. Kawo fi'ili mustaqbal da ma'anar madi da ƙarfafa fi'ili ɗin da nunun, malamai suka ce ƙarfin zancen daidai yake da kamar ariran suwa da wannan zance ɗin. Sanar suka ce ka dubi jawab na in ashartiya da aka kawo, da aka kawo jawabu shart sai aka ce famanittaka, kaga fa dal ala jawabi shart. Sanar sai aka zo wajen sakamakon, madadin a ce wala khawfun alaikum wala hum yahzanun, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, sai aka ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Me yasa aka kawo fa'un? Malamai suka ce lidalala alal mubalaga, don a nuna maka wato kaiwa makura da kuma nuna wato tabbas Sakamakon nan mutum zai same shi. Jama'a, mun gane? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu dangane da abin da za su samu gaban Ubangijinsu, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba a duniyansu da kuma lahiransu. Wallazina kazzabu bi ayatina.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Jazakumullahu khaira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka karyata ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai, ai takabbaru anha, suka yi girman kai. An kawo istu, wannan istu ba littalab ba ne, ba littalab ba ne, don kalmar istu suna daga cikin wato hurufu talab a Larabci. Idan aka ce gafara, aka ce istaghfara, ana nufin gafara, ya gafarta, istaghfara, ya nemi gafara. Mun gane ko? Taba, ya tuba, istataba, ya tuba, ya nemi tuba. Dakhala, istadkhala, na'am, raja'a, istarja'a, fata, istaf, na'am, da makamanci haka, gasala, istaghsal, da makamancinsu. In aka kawo istu ana nufin littalab. Amma idan istu da take wannan gaba ɗin, malamai suka ce famanis, wato wastakbaru, an kawo shi ne litadulla ala alal mubalaga, don ya nuna wato kaiwa makura gwajar girman kai da suka yi na Alkur'ani mai akan Alkur'ani mai girma. Ma'ana yani takabbaru anil Qur'an wa takabbaru an imani bin nabi sallallahu alaihi wasallam wa takabbaru hatta saddakum takabburihim an dukhulil Islam. Wato sun yi girman kai, sun yi girman kai ta yadda suka ki su karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo. Sun yi girman kai ta yadda suka ki su karɓi Alkur'ani a matsayin sako aikake daga gurin Allah. Sun yi girman kai wadda girman kan har ya kai ga ya toshe su, suka ki su yi imani da musulunci, suka ki su karɓi musulunci. Shine wastakbaru anha, suka yi girman kai ga barin wato tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falam yu'minu biha, ba su yi imani da manzon Allah ba, ba su yi imani da musulunci ba, ba su yi imani da ayoyin Alkur'ani ba. Allah ya ce ula'ika ashabun nar, irin waɗannan mutane waɗanda suka ki su yi imani da ayoyinmu, to su ne 'yan wuta. Hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin wuta, babu ranar fita. Allah ka sare mu. A gobe kiyama, hadisi ya tabbata, hadisin Imamul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza dakala ahlul jannati aljanna wa ahlun nari nar. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, ja'alana Allahu minhum, idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, 'yan wuta suka shiga wuta. Fa yaqulu Allahu azza wa jal, sai Allah mai girma da buwaya sai ya ce, a wani riwaya sai mai yekuwa ya yekuwa, faƙala ya ahlal janna khulud fala mauta abada. Ya ku ‘yan aljanna, ku dawwama a cikin aljanna, babu mutuwa har abada. Wa ya ahlan nar, ya ku ‘yan wuta, khulud, Kuma ku dawwama a cikin wuta, fala mauta abada, babu mutuwa har abada. To wannan tafi wutar azaba. Allah ta'ala ka sare mu da wuta. Saboda haka Allah ta'ala ya ce ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin wuta. Faman azlamu, to waye ya fi zalunci? Sai ka amsa da cewa la ahada azlam, babu wanda ya fi zalunci, mimman iftara alallahi kadhiban, sama da mutumin da ya kirkiro karya ya danganta shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk duniya babu wanda ya fi karya sama, babu wanda ya fi zalunci sama da wanda zai kirkiri karya ya danganta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kana malami, ka hau mimbari ka karanta abun da baka da yakini akai, iftaraita alallahi alkadhib, ka kirkiri karya ka danganta wa Allah. Allah ka kare mana malumanmu. Kana musulmi ka saki harcinka ka ce ai Allah ya ce kaza ko Allah ya yarda da ayi kaza, iftaraita alallahi alkadhib, ka kirkiri karya ka danganta wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kala malam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya faɗa na ce kuma alhali ban faɗa ba, to yayi tattalin mazauninsa a gidan wuta, don dole sai ya shiga wuta. Man kadhaba alayya muta'ammidan, wanda ya mini karya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, yayi tattalin mazauninsa a wuta. Allah ya sare mu da wuta ya ba mu aljanna. Allah ta'ala ya ce faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban, waye yafi zalunci sama da wanda ya kirkiri karya ya danganta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa zaka ga a duniya babu mutane da Allah ya tsine musu albarka, Allah ya yi fushi da su kamar Yahudu da Nasara, saboda sun kirkiri karya sun danganta wa Allah. Faƙalu takaza Allahu walada, suka ce ko dai yaya aka yi Allah yana da ɗa. Yahudu suka ce Uzairu ɗan Allah ne, Kirista suka ce Isa Almasihu ɗan Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah ya la'ance su, walu'inu bima qalu, da suka ce yadullahi maglula, Allah ya tsine musu a gwajen. Hakanar Allah Tabaraka wa ta'ala a hadisul qudus yake cewa ɗan adam yana zagi na, ya subbu dahara wa ana dahar, yana zagin zamani bai san ni ne zamani ba, yana cewa zamani ta lalace, bai san cewa ni ne zamanin ba. Zamani ba ta lalacewa sai dai ɗan zamanin ya lalace. Idan ka ga duniyar ba ta muku mai kyau ba, wallahi ku bincika, ku al'ummar wannan zamanin ku kuka lalace. Domin Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza mutane sai sun canza kawukansu. Saboda haka ya subbu dahar, ɗan adam yana zagin zamani, wa ana dahar, alhali ni ne zamani. Ya kulu, ɗan adam yana cewa ina da ɗa, alhali ban cancan, bai kamata ba, wa ma yanbaghi, bai dace ba a gare ni, wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada, bai dace ba ga Allah mai rahama a ce yana da ɗa. Allah ya ce bai dace ba a ce ina da ɗa. Saboda haka in ka ce Allah yana da ɗa, to babu zaki da za a yi wa Allah gaba da cewa Allah yana da ɗa, don sifatu nukusan ne. Ɗan adam, dalili da ya sa Allah ya sa ɗan adam yake son ɗa a rayuwarsa, saboda ɗan adam yana da sifa na nakasa a rayuwarsa. Duk kamala na ɗan adam za ka ga idan ya kai wani stage to zai bukaci mataimaki. Duk duniya babu wanda zai zame maka mataimaki da baka da khaufi akan taimakonsa kamar ɗanka.
Inda za ka bar duk duniyan nan ɗalibanka ne, wallahi in ka mutu akwai wani ɗalibin daga ranar da ka mutu ya manta ka har abada kenan. Har abada ya manta ka, ba zai iya tuna ka ba barin tware yi ma addu'a. Idan ka bar ɗan gida, kome wadata da ya samu ta gujarka, daga kana mutuwa ya manta da kai. Amma ɗanka ba yanda za a yi ya manta cewa akwai uba da yake sababin zuwansa duniyan nan. Duk lalacin da a yini sai ya ambaci ubansa. Haka ne? To saboda haka kaga dole zai tuna da mahaifinsa. Ko da wasa kuwa ya ce Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah zai gafarta maka. Saboda haka shi yasa Allah sai ya sa wa ɗan adam yana buƙatar mataimaki. To mataimakin kuwa sai Allah ya sa masa ɗan shi. To amma idan ka danganta wa Allah ɗa, to wannan ka kaskanta Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce lam yalid, shi Allah bai haifa ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani kini tare da shi. Allah ta'ala ya ce au kazzaba bi ayatihi, ko kuma ya karyata ayoyi na babu wanda ya fi zalunci sama da wanda ya karyata ayoyin Alkur'anin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ula'ika yanaluhum nasibuhum, Allah ta'ala ya ce tabbas sai ya same su nasibahum, rabonsu, min alkitabi, abin da aka rubuta musu na zai same su, na wato sakamakonsu sai ya same su. Kalmar yasibuhum nasibuhum min alkitab, alkitabu a nan malamai sun tattauna. Wasu malamai suka ce yusibuhum min alkitab, nasibuhum min alkitab, rabonsu da zai same su na littafi abin da aka rubuta musu, ai min lauhil mahfuz, abin da aka rubuta musu a lauhil mahfuz zai same su na wato na lokacin mutuwarsu. To tabbas wannan mutuwan duk kafurcin kafuri sai ya mutu, duk kuma imanin mummuni sai ya mutu. Wasu suka ce yasibuhum nasibahum min alkitab, ai abunda aka yi alkawari na azaba zai same su a cikin Alkur'ani mai girma. Alkitabu huna sai ya zame Alkur'anul Karim. Alkawari da Allah ya yi ga duka wanda ya kafurcewa Alkur'ani zai same su, to tabbas zai same su idan har suka yi kuskure suka mutu ba da imani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hatta idza ja'atkum rusuluna, har sai lokaci da mala'ikunmu suka zo ɗaukar, ya tawaffaunahum, suka zo ɗaukar rayukansu, qalu, sai su ce aina ma kuntum ta'budun, aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina abin da kuke bautatawa koma bayan Allah. Qalu, sai waɗannan mutanen su ce dallu anna, waɗannan ababen sun ɓace a gare mu, yanzu ba mu gansu ba. Masu bautan shaidan, shaidan ya ɓace. Masu bautar gumaka, gumakan sun ɓace. Masu bautar rana, a ranar ba za su ga ranar ba. Masu bautan shanu, dukkan wani masu bautar abin da ba Allah ba, za a ce musu aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina abin da kuke bautawa koma bayan Allah. Qalu dallu anna, sai su ce waɗannan ababen sun ɓace daga gare mu, yanzu ba ma ganin su. Wa shahidu ala anfusihim, sun shaida a kawukansu lalle su ma sun bauta wa wani abin da ba Allah ba. Sun shaida annahum kanu kafirina, da bautar wannan abin sun kasance kafirai da suka kafurcewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka sa ba ma cikin su. Idan Allah ya kai mu makon gaba, za mu karanta sakamako da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi wa waɗanda suka kafurce masa. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sare mu, ka sare mana iyayenmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ka gafarta mana kurakurenmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ka albarkaci zuriyarmu. ‘Yan uwa, akwai waɗanda muke musu barar addu'a. Akwai daga cikin ɗalibanmu, akwai Musa Kallamu, ɗalibinmu ne a wannan masallaci na Darul Hadis. Allah ya jarrabe shi da ciwon ido tun mako da ya wuce. Ina na sha'afa in sanar da ku.
Yana baran addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya warkar da shi. Akwai malaminmu, limaminmu, kuma gaskiya wato dukkan wani al'amari na da'awa da muke yi, babu wanda yake ƙarfafa mana gwiwa kamar wannan dottijo ɗin, Malam Abdullahi Bawas, limamin JIBWIS na filin bol. Wannan bawan Allah, ina addu'a don Allah, kuma ina barar addu'a daga gare ku, ku yi taya shi da addu'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kara wa rayuwan shi albarka. Wallahi duk cikin malamanmu na wannan gari na Mubi, babu malami da yake muhimtar da aikin ɗalibi irin wannan bawan Allah ɗin. Wanda bai san shi ba, bai san shi ba ne. Ina fatar mun gane. Duk lokaci da muke yin karatu, yana bibiyar waɗannan karatuttukan namu. Idan an yi kuskure, zai gaya mana gwaje kaza bai kamata a yi kaza ba, gwaje kaza bai kamata a yi kaza ba, ya kamata a yi kaza. Kaga wani in ba kana kungiyansa ba, ba zai ma gyara ba. Haka ne? Na biyu, wallahi in aka yi sati ɗaya, biyu, da wuya a wuce sati 2 bai taso takanas ya zo har gidana, har ɗakin karatuna, zai zo ya ce ziyaratan ne kawai na zo. Kuma tun da nake ban, ba zan ce tun da nake ban taɓa zuwa masa ba a matsayin ni singular na in tashi khasa da nufin wai ziyara gare shi, wallahi ban taɓa yi ba, kuma bai taɓa fasawa ba. Ya kai shekara 5 yanzu haka yake yi. Kullum wani lokaci ɗin idan duniyan ta yi ɗaurin has, sai in ji kamar in bar ma da'awa kwata-kwata a rayuwa na, in koma kasuwanci kawai. Amma in ya zo, in ya nusar da ni, sai in ji kamar babu wani aiki ma da nake yi na alkhairi sama da wannan aiki ne. Saboda haka ina baran addu'a, a taya ni da yi mai addu'a, Allah Ta'ala ya kara wa rayuwan shi albarka. Kuma na sani tun da ni yana zuwa gwajena, na sani ba wai ta ɓangaren yakini ba, amma zannan na san wasu ɗaliban ma yana bibiyar su a haka. So kuma wannan shine asalin manufa kyakkyawa ta musulunci. Yaya za a haɓaka al'umma? Duk wanda yake yi, ba dole sai kai ne za ka yi ba. Idan ka ga mai yi, ka taimake shi koda da shawara ne. Wallahi wata rana littafi zai kawo mini, zai ce wannan littafin ya kamata ɗalibai su karanta. Sai na buɗe littafin, sai in ga ba ma ɗaliban ba, ni ne ma ya kamata a ce na tisa littafin. Ya kawo wani littafi ya ban, na karanta wannan littafin. To duk ranar da na ga wannan littafin, ko na buɗe ko ban buɗe ba, sai na ce Allah ya kara masa lafiya. So saboda haka ina addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kara masa lafiya. Akwai malaminmu Malam Husaini Musa, wannan bawan Allah shi ma yana ƙoƙari ƙwarai wajen taimaka na gwajar, musamman abin da ya shafi fatawowi. Wani lokaci ɗin zan yi karatu, idan ya ga fatawa da na bayar zai kira ni, zai ce mini amma ga abun da ga bincike da yi, sai ya bani littattafai, ya bani ko kuma ya bani reference in je in dudduba a cikin kaza da kaza. To duka wanda yake yi ma wannan shine mai ma gata. Ba wanda zai kalle ka ka yi kuskure ya yi shiru ya ce ba ruwan shi ba. Wallahi wannan bai yi wa al'ummar Annabi gata ba. To saboda haka mu muna ganin iyayenmu a kullum su ne waɗanda suke yi mana addu'a gwajar mu zauna mu tabbata akan daidai. Duk iyawarka kuma a da'awa dole sai ka yi kuskure. Duk yadda ka yi ƙoƙari, wallahi sai ka yi kuskure. Sai dai Allah ya sani cewa kana yin kuskure amma ba da manufa ba. To wannan shine saukinka kawai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace baki ɗayanmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta musu, ya gafarta wa iyayenmu baki ɗaya. Allah ya kara wa rayuwar malumar mu albarka. Ba zan mance da dattabanmu ba, kamar babanmu Alhaji Maji da kuma Alhaji Buba Isa, Alhaji Buba Isa, kwana uku uku zai kira ni. Shi kamar ya sa mini suna Alhaji Hamza yanzu, tun daga Malam Hamza ya koma Alhaji Hamza. Don ina receiving ɗin call nashi, in na ji Alhaji Hamza, to ko tambaya ko addu'o'i ne, kuma ko da ya yi tambayan zai yi addu'o'i. To wallahi waɗannan dottaɓan, mun rasa iyayenmu da suka haife mu, amma ba ma jin zafi saboda sun bar mana dottaɓai da suke a madadinsu. Shi yasa akwai wata rana, na san wannan tarihin bai kamata in kawo shi ba, amma da Alhaji Ibrahim Didat yana nan da shi ne zai tabbatar muku da wannan. Wata rana Alhaji yana Kano, ya je lokaci da ya samu karaya. Ina karatu a college, aka kira ni aka ce Alhaji ya rasu. A sai Alhaji Majin da aka faɗa mini a Sokoto ne, wani ne wadda muka yi karatu a gwaje ɗaya da shi. Sai aka kira ni, sai aka ce Alhajin nan ya rasu. Lokacin akwai wani case da aka yi referring, na tafi zan je in dubi wannan case ɗin. Wallahi ina tuka mota da na dama a sai shi yasa Road Safety suke cewa kar mutum ya yi waya a hanya. Ana gaya mini maganan nan, sai na ga hanyar sai ya zama duhu a gare ni, na gagara yadda zan yi in wuce wannan hanya ɗin. Sai da na saya na zauna, na kai minti 15 ina sunkuye a kan steering, na rasa me zan yi, sai istirja'i kawai nake yi. Sai na wuce na tafi kotun fa, ga kotun nan ina gani na kusa da ASUU nan. Sai da na wuce har na shiga cikin ASUU, na je hall nasu multipurpose, na sake kuma sai da na je kofan, sai na ha, me ya kawo ni ASUU kuma? Na sake komawa na je kotun. A can ne sai na kira Alhaji Ibrahim, na ce, "Alhaji, ka ji abin da ya faru?" Alhaji Ibrahim ya ce, "A to bari ya yi confirming mana, bari ya kira Shamuil, wani ɗalibinmu ne a can." Da ya kira shi sai aka haɗa shi da Alhaji. Sai na kira Alhajin direct a waya, sai kuma na ji Alhaji ya ɗauka. Wallahi sai na ji na warke, zufan can duka ya wase a jikina. So kaga waɗannan me yasa muke bibiyar rayuwarsu haka? Saboda muhimmancinsu a gare mu. Annabi ya ce duk lokaci da kuka ga masu furfuran cikinku sun kare, to ku gane cewa fa ku kuma kiyamanku ta saya. Ma'anar hadisi, ina fatar mun gane. Ma'ana duk lokaci da kaga gaba ɗayar ku matasa ne, ai kuma kun sani idan da yanzu mu matasan ne, zallar karatu da muka yi, wani lokacin idan muka hafala za a yi ta caji ne kawai har a yi busting, ko ba haka ba? Don babu wani style, babu remote control, babu wanda zai controlling naka. Allah ya samu dace. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu gama su gama da duniya lafiya. Yaranmu da suke tasowa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu amfane su kamar yadda waɗannan dattaban suka amfane mu. Eh, na'am. Yanzu midiyan mu yake sanar da ni ce, ko da yake Alhaji Ibrahim jiya ya sanar da ni, malaminmu Malam Aliyu Abdulkadir shi ma bayi da lafiya, yana kwance, don jiya ma bai samu halartan karatu da yake gabatarwa ba. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tashi kafaɗansa, Allah ya sa kafara ne, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tashi kafaɗansa. Waɗanda ba su da lafiya a gadajen asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya kara mana lafiya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa zid wa tahannan wa an'im ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.